Bismillahirrahmanirrahim. Wace ce ni? Babi na 47. Ganin da na yi Yaya Almu yana shirin durƙusawa da gwiwoyin shi biyu a ƙasa don ya roƙe ni, ya sa na yi zumbur na miƙe daga kwanciyar tawa. Na zauna a tsakiyar gadon ina roƙon shi kar ya yi min haka. Yaya Almu, ba sai ka durƙusa min ba, zan dawo ɗakina. Da sauri ya ce min yaushe? Kan in ba shi amsa sai ya sake zuba min ido cikin natsuwa yana yi min wani irin matsanancin kallo da ya yi dalilin da na yi maza na jawo abin ruhuwana na rufe ƙirjina da ya zuba wa ido. Ciki ne da ke Rabi? Na maza na ce mishi wani irin ciki, cikin lafiya ni mai haihuwa ce. Ya ce to ƙirjinki da ya cika haka fa? Ban taɓa ganin breast ɗinki sun yi irin cikar da suka yi ba, yau mu gani. Na ɓata ido na ce ka ga me? Na maza na miƙe na shige banɗaki na yi wanka. Har na fito yana zaune a wurin zaman jiran fitowa na yake yi. Me ya canza ki kika zama haka Rabi? Na ce zaman gaban iyaye na samu kwanciyar hankali da natsuwar da nake buƙata. Ban yarda da ke ba Rabi, dole akwai wani abin da ke tafiya wanda ya sa Baban Tudu ya haƙura ya huce fushin da ya zo da shi ya bar ki kike zaman gidan nan. Na ce to ko mene ne dai, ai kuma ba ciki ba ne tunda yaushe yaushe rabon ma da a ce an wani abin nan. Kai ma yanzu ai ba za ka so a ce maka ni ina da wani abu ba, in dai ba nema kake wata babbar magana ta taso ba. Wuce shi ne cikin hanzari na nufi ɗakin Umma Amarya. A can na karya na kuma yi zamana tare da ita. Ran nan a gidan Yaya Almu ya wuni. Sai dai ni kam ban yarda mun sake zama da shi a wuri ɗaya ba. Kwana biyu bayan nan ya sake dawowa gaban Umma yana magana da ita. Can komawa gidan shi ya ce Umma, in zama da Lailatu ne ba ta so, sai in canza wa Lailatun wani gida in kai ta wani wuri. Don ita ma dama tana yi min magana akan in Rabi za ta dawo, to in kai ta wani wuri ita in bar ta a nan gidan. Na ce mata a'a wannan gidan ai don Rabi aka gina shi. Sai dai in ma raba sun zan yi ita in kai ta wani gidan, amma ta ce kul ka ce za ka raba su, su zauna tare ai ya ishe su su yi haƙuri da juna kawai. Kai kuma ka yi ƙoƙarin yin adalci a tsakaninsu shi kenan. Ya maza ya ce to Umma, to yaushe za ta koma? Ta ce to bari in ga Alhaji anjima zan yi magana da shi ko zuwa gobe, sai ka dawo ka ji yadda muka yi. Ya ce a'a Umma, ai wannan karon na riga na yanke wa kaina hukuncin. In yi ta zama a gidan nan in jira har zuwa lokacin da za ku yanke abin da ke tsakanina da Rabi. Ku ba ni ita mu tafi ko kuma ku gaya min dalilin riƙe ta da kuka yi. Ni ban taɓa ganin kun yi wa wani irin abin da kuka yi min ba Umma. Ban kuma san dalilin da ya sa kika yarda aka yi min hakan ba. In wani laifi ne miki ki yafe min. Ya durƙusa da gwiwoyinsa duka biyu a gabanta. In har za ki juya min baya Umma, to ai kenan na zama ba ni da kowa duniya, ki yafe min Umma. Nan da nan Umma ta soma share hawaye a idonta tana faɗin, ba ka yi min komai ba Lamiɗo, ba ka yi laifin komai ba Babangida. To me za ka yi min? Me zai faru da har za ka yi tunanin wani abu zai shiga tsakanina da kai Babangida? Ya sake ɗaga ido a hankali ya kalle ta cikin natsuwa ya ce mata, to me yasa aka raba ni da matata kina kallo Umma? Ai kin fi kowa sanin ina son ta. Saɓanin da ke shiga tsakaninmu ai ba ƙiyayya ba ce. Yau da gobe ne, ke ma kuma kin sha gaya min cewar zaman aure haƙuri ne. Duk yanda aka kai da son juna in ba a yi haƙuri ba zaman ba zai yiwu ba. Ki ji tausayina mana Umma, ba fa na iya zama a gida sosai. Ba na jin daɗi, ji nake yi tamkar na yi laifi iyayena sun ƙwace matar da suka bani, saboda ban iya riƙe ta ba. Kafin Umman ta san abin da za ta ce mishi sai ga Yaya Junaidu ya shigo da saurin shi. Kamar an aiko shi, zo mana Mustapha, dama Kaduna zan tafi. Da in ganka sai na ji an ce kana nan ka zo. Yaya Almu ya miƙe suka fita, suna barin ɗakin na kalli Umma cikin sanyin jiki na ce mata, Umma yau kuma fitsari a zaune nake yi. Na yi na yi kuma in tsaida fitsarin na kasa. Da sauri ta ce min fitsari Adawiya ko dai haihuwa ce ta zo? Tashi mu gani. Na yi ƙoƙarin motsawa in yunƙura in tashi na kasa. Janye ƙafata da na miƙe na sake kallon ta cikin natsuwa na ce mata Umma, matso ki riƙe ni. Ƙafafuwana duka biyu ba zan iya tashi ba. Nan da nan jikin Umma ya kama ɓari tana faɗin wataƙila dai haihuwa ce ta zo miki Adawiya. Allah dai ya raba ku lafiya. Tana faɗin hakan ta kama kuka. Kuka sosai Umma ta kama yi, ta kuma kasa hassala komai. Kukan da take yi ɗin ya bani tausayi. Don na san abin da take tunawa, wanda kuma shi take tsoro. Na kalle ta cikin natsuwa na ce mata ki yi haƙuri Umma. Umma Amarya ta shigo daidai lokacin da cikina ya yi wani irin murɗawa mai tsanani. A firgice na kama salati ina ambaton sunayen Ubangiji da sauri. Umma Amarya ta riƙe ni ta kai ni wani ɗaki da ke kusa da na Umma na. Ta kwantar da ni kan wani gado wanda dama a kan shi nas ɗin da ke zuwa duba ni take yi min awo. Ki yi haƙuri Adawiya, ki yi haƙuri.
Yanzu likita zai zo duba ki don na ce a kira shi. Tana maganar tana shafa min bayana, tana kuma gaya min kalamai masu kwantar da hankali. Zuwa can wani irin ciwo ya sake taso min mai tsananin ruɗarwa. Na yi matuƙar kiɗimewa ina faɗin wayyo Allah na, wayyo Allah. Ita kuwa Umma tamkar ba ta jin tausayin halin da nake ciki. Ta ƙi ta bar ni in huta, sai faɗi take yi nishi Adawiyya, yi nishi mai ƙarfi. Ga kan yaro nan ya iso, yi nishi mai ƙarfi sosai. Na yi matuƙar dagewa da iyakacin ƙarfin nawa na yi nishin da take cewa in yi. Cikin yardar Ubangiji sai ga shi a hannunta. Yana ta famar ƙyanyara kuka, ita kuwa ba ta kula ba sai tofa mishi addu'o'i take yi ta ko'ina. Nan da nan kuma ta tauna dabino a bakinta ta ɗiga mishi ruwan a nashi baki. Sannan ta matso kaina ta nuna min shi, kin gan shi Adawiyya, ɗa namiji ne. Bari in miƙa wa Hajiya shi ta gan shi. Tana kai shi ta dawo kaina. Ba ta bar nas ta taɓa ni ba, sannu Adawiyya, sannu da ƙoƙari. Ke kam jarumar yarinya ce, ga ki kuma da haƙuri. Har Umma ta gama abubuwan da za ta yi min kalamai masu daɗi na fatan alheri da addu'o'i iri-iri take yi min. Don haka har ta gama ban gundura da komai ba. Da kanta ta yi min wanka ta riƙo ni ta dawo da ni ɗakin Umma ta bani mai na shafa. Ta miƙo min doguwar riga mai laushi sabuwa na sanya. Bayan na sanya sabbin underwears ta bani tea na sha. Sannan ta ce wa nas ɗin, to zo ki yi mata allura. Ta juya ta fita, lokacin ba ta iya yin komai saboda tsananin tsorata da ta yi. Umma Amarya tana fita sai ga Baba ya shigo da saurin shi. Iko sai Allah uwata, ikon Allah yau uwata ta haifar min ƙani. Sannu uwata, sannu da ƙoƙari, kin ji? Wani abu yana miki ciwo ne? Ne maza na ce mishi a'a Baba, lafiya ta ƙalau. Ya miƙa wa nas yaron ya ce mata gama kintsa shi, sannan ya koma jikin Umma na ya zauna. Ya ce mata dubi nan, ya nuna mata ni da ɗan yatsan shi. Ya ce mata uwata ta haihu lafiya, ita da ɗanta lafiyarsu ƙalau. Babu dalilin wannan kukan da kike yi. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same ta. Wannan mafarki da kika yi ba komai ba ne, dama na ce miki babu abin da zai same ta. Ita da cikinta sai alkhairi. Tsawon lokaci Baba yana rarrashin ta. Na ɗago ido na kalle ta na ce mata Umma ki yi haƙuri ki bar kuka, ni lafiya ta ƙalau. Taimake ni ki bani abin da zan ɗan ci don ji nake tamkar an sace min kayan cikina. Da sauri Umma ta miƙe, bari in sake haɗa miki tea. Ne maza na ɓata rai na ce tea kuma Umma? Tea me zai yi man, ni tuwo za ki bani ko sakwara? Ana cikin haka sai ga Yaya Almu ya shigo da saurin shi. Sallama ya zo yi zai tafi gida. Umma ta yi maza ta ce mishi to ɗan dakata min kaɗan Lamiɗo, ina zuwa. Ta yi maza ta ɗauki yaron ta danƙa mishi ta ce ungo wannan, duba min shi tukunna kafin ka tafi. Yana zuba wa yaron ido ya nemi wuri ya zauna cikin sanyin jiki da natsuwa. A hankali ya buɗe baki ya ce mata to, da dai Rabi ta yarda da cewar da na yi tana da ciki sannan haihuwa wani abu ne mai sauƙo, to da sai in ce Rabi ce ta haifar min shi Umma. Don kuwa kama da ni da Baba ya yi, kin ga kuwa kama da gidan nan yake yi. Inda so kuwa shi ne namu, ai da ni ne na dace da haihuwar ɗan da zai yi kama da mahaifina, Umma, ba wani ne zai haifan ba. Cikin natsuwa Umma ta ce mishi naka ne Lamiɗo. Adawiyyarka ce ta haifar maka shi. Tsawon lokaci yana zaune kanshi a sunkuye. Idanuwan shi akan yaron ko ƙifta su baya yi, yana kuma sauraron abin da Umma ke gaya mishi. Na cewar ba a kwance maka matarka ba Babangida. An dai riƙe maka ita ne don ta samu kwanciyar hankali ta haifar maka ɗanka lafiya. Musamman da yake cikin nata mai larura ne, ko shi yayan Tudun da ya zo kan maganar ku, roƙon da Alhaji ya mishi kenan na a bar mishi ita ta haihu a gaban shi. Shigowar da Umma Amarya ta yi riƙe da food flask mai wuri biyu a hannunta na dama, ga kuma plate-plate a ɗayan hannun nata ya sa hankalina ya tashi. Daga sauraron zancen Umma da ɗanta ya koma kan Umma Amarya da abincin da ta kawo min, tuwon dawa ne miyar kukan da aka yi da naman kaji. Ga man shanu da yajin daddawa. Ya ji. Umma haɗa min miyar da tuwon kawai wuri ɗaya. Ta yi murmushi saboda ta san ba ɗabi'ata ba ce yin hakan. Na gama cinye tuwon da ta zuba min ɗin na kalle ta na ce mata na ƙoshi. Bari in shiga toilet in wanke hannuna, ba na son wankewa a nan a zaune. Ta ce to bari in riƙe ki don ba ƙarfi ne da ke ba. Yaya Almu yana jin haka ya maza ya ce bari in kai ta Umma. Ta ɗebi kwanukan ta fita, shi kuma ya riƙe ni ya kai ni, na gama abin da zan yi ya dawo da ni. Sai da ya gyara min kwanciyar da na yi sannan ya kalle ni cikin natsuwa ya ce, tausayinki ya kama ni Rabi. Kin yi ta wahala ke kaɗai ban ma sani ba, sannan a yau ɗin nan da kike fama da naƙuda na sanya ki a gaba. Ina gaya miki baƙaƙen maganganu, ki yafe min duk wani abin da na yi miki. Nakan gaya miki magana ne don in ɗan ji sanyin ɓacin raina, saboda gani nake tamkar kin ƙi zama da ni ne.
Kika gudu kika bar ni, amma na rantse miki Rabi, ranar da kika bar gidan nan aka neme ki aka rasa, a zaune na kwana a kan kujera. Zuwa yau kuma da safe ban samu jin daɗin da na saba ji ba a tare da ni. Amma a yanzu da na ga wannan mutumin na gane duk abubuwan da ake yi min suna da dalili, har kuma ga kyautar da Ubangiji ya yi mana. Rabi, sai na ji ba ni da sauran matsala a tare da ni. Na gode wa da ya rufa min asiri ya yaye mana matsalarmu. Allah da ya ba ni haihuwa tare da ke na gode mishi. Rayuwarmu na kuma gode mishi da ya azurta ni da ɗan da Ummana ta yi ta zubar da hawaye don rashin samun shi. Ya ɗago idanuwan shi a hankali ya kalle ni kafin ya ce min, wannan ɗan na Umma ne Rabi, nan gaba dai za ki haifar mana namu. Amma wannan nata ne ita da Baba, dama su suka yi renon cikin shi. Na yi maza na ce mishi da Umma Amarya ma, ya ce a'a Rabi, Umma Amarya ai ba ta shiga lamarinmu, tana jin kunya. Na yi murmushi na soma ba shi labarin abubuwan har dai daga ƙarshe na ba shi labarin karɓar haihuwar da ta yi, na kuma ce mishi, to ko wannan kayan da ke jikinmu ni da shi ai ita ta zo da su ran da ta je Umara. Ya yi murmushin jin daɗi ya ce to na ji, amma dai ba zan yarda ki ce su dukansu ukun ba. Sai dai kawai in kika ƙara haifo wani nan gaba sai ita Umma Amarya ta ɗauka. Na ce mata to shi kenan. Haihuwar da na yi lafiya ta saukar da wani irin farin ciki da annashuwa mai yawa cikin zukatan 'yan uwa da abokan arziki, tun ma kuma ba iyayenmu ba. Ko da yake dai Umma ta ɓoye komai, ba za ka ganta ka ga wani canji a yanayinta ba. Ta ɗauki haihuwar kamar kowacce da aka saba yi, to amma kuma kowa ya san ta ɓoye abin da ke ranta ne. Don kuwa dama ita mai bar wa ranta al'amurinta ne na farin ciki ko baƙin ciki. Ba kasafai takan bayyanar ba har kowa ya gane abin da take ciki ba. Yaya Almu kuwa tun washegarin ranar da aka yi haihuwar ya fara azumi. Saboda wai ya taɓa yi wa Ubangiji alƙawarin duk sanda ya ba ni ciki to zai yi mishi azumi 30 don godiya. Sannan ya sake yin wasu 30 ɗin in na haihu lafiya. Sanin halin Ummana da na yi na ƙin ɗabi'ar 'yan zamani na nuna rashin kunya da rashin kara kan 'ya'yan da suke haifa na fari ya sa na yi matuƙar kamewa, don dai in ƙara mata farin cikinta. Tun washegarin haihuwar da Yaya Almu ya je gida da zai dawo ya taho min da Baba Talatu da Rabi'atu. Don haka Baba Talatu ke kula da al'amarin yaron yayin da Rabi'a kuwa take manne da ni, don ba ta manta ni ba. Lailatu kuwa da 'yan uwanta ba za a ce musu komai ba, don ko barka ba su zo ba. Ita ma Lailatun sai da ta ga abin zai zame mata ɓacin rai sannan ta biyo shi suka zo tare, saboda sun ce wai ɗan ba na asali ba ne, dashen shi aka yi min, don dai an matsu a ga na haihu. Gaba ɗaya Baba ya hana shagalin suna ma mai yawa, ya ce maimakon a mai da hankali ga yin shagalin suna gara a yi ta addu'a. Ubangiji ya raya abin da aka samu ya kuma sa ya zamo mai albarka. To masu saurare.